Sau cikin yaren mai daraja gwamna na ba su mashina mutum kwara 10. Sannan kuma akwai wayanda aka ba kuɗi, wasu sun amfana da naira miliyan ɗaya ɗaya, wasu sun amfana da 500,000 500, wasu sun amfana da 200,000, wasu sun amfana da naira 100,000. To, a jimillar kuɗin gaskiya ba zan iya ƙirga ba, amma dai na san kamar mutum uku ya amfana da miliyan ɗaya ɗaya, 500 500 ina ga mutum biyar ne, sai ɗari ɗari su ne ba zan iya ƙirga ko mutum ne wanda ya zama na dole. Dan a matsayinka na ɗan siyasa wanda kake da ubangida, kuma ubangidanka yake kan mulki, kuma ya taimake ka, ya san ya taimake ka, dole ka fito ka taimaki al'umma. Wannan ba abu ne na farko wanda na yi ba, amma wannan ya zama dole in fito in nuna shi saboda irin takaicin da nake ciki akan irin abubuwan da suke yawo ga mutanenmu cewa mai daraja gwamna bai taimakon su, mai daraja gwamna bai. To yana idan an bamu muna nuna an bamu, kuma idan an bamu muna faɗin cewa an bamu, kuma idan an bamu muna nuna an bamu.
A masu kallon mu, a halin yanzu muna a nan hukumar da ke kula da koya ma matasa sana'o'in hannu da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda shugabar wannan hukuma a kuma shugaban a shirin nan da ake kira suna Government Enterprises and Empowerment Program, wato GEEP, a Hajiya Sadiya Bello Barade, ta gudanar da rabon tallafa ma al'ummar da suka yi ba da tasu gudunmawa domin ci gaban gwamnatin Dr. Dauda Lawal. A lokacin da take gudanar da ba da wannan tallafi, shugabar wannan hukuma ta bayyana cewa ta yi ƙoƙarin samar da waɗannan babura ne tare da kuɗaɗe domin ganin cewa ta ba da tata gudunmuwa domin taimaka ma mai gidanta Gwamna Dauda Lawal na sauke nauyin da ke wayansa, musamman ga al'ummar da na taimaka masa a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. A lokacin da take gabatar da wannan tallafi, ta kuma yi kira ga dukkanin al'umma waɗanda gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya yi ma mukaman siyasa da su hito su taimaka ma al'umma domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare, wanda ta ƙara nanata cewa dukkanin waɗanda mai daraja gwamna ya ma appointment a jihar Zamfara, to wallahi suna samu, sai dai sun zura mai idanu ne tare da mutane da sunan ba su samun komi, inda har ta yi kira da cewa duk wanda ya tabbatar da cewa bai samu, to ya aje mukami ne domin babu amfanin bai samu kuma al'umma na zagi ne. Har ta bayyana cewa a dukkanin jihar Zamfara ba a taɓa wani gwamna wanda ya zabura ba wajen taimaka ma al'ummar da ya aza a wasu mukamai a cikin gwamnatinsa tamkar Gwamna Dauda Lawal ba. Wannan baiwar Allah, a lokacin da take gudanar da wannan ba da wannan tallafi, ta gayyato al'umma da dama, musamman matasa, waɗanda ta hannunta masu waɗannan babura a dukkanin ƙananan hukumomin mu 14 da ke jihar Zamfara, yayin da wasunsu kuma ta ba su kuɗaɗe tun daga bakin miliyan 1 har zuwa 500,000, da waɗanda sun ka amfana da naira 100,000.
Ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana da za mu kaddamar da wannan alkhairi, duk da wannan ba shi ne abu na farko ba. Kamar yadda mutane suka sani, mu idan an bamu muna nuna an bamu, kuma idan an bamu muna faɗin cewa an bamu, kuma idan an bamu muna nuna an bamu. Sabida haka duk inda mai daraja gwamna hannun shi bai iya kaiwa, mu an makaraban shi za mu kai insha Allahu. Da haka zan takaita da wannan jawabin. Duk wanda ya ga bai ga sunan shi nan wurin ba, gar ya ɗauki wani abu. Wannan this is just the starting point. Insha Allahu za mu yi wannan, za mu yi wani wata, za mu yi wani wata mai ɗagawa insha Allahu. Duk wanda ya wahala da yaro na da yaron gwamna, wanda na san cewa bai iya isa gare shi yanzu, in Allah ya yarda from my own age zai yi ƙoƙari na. Kamar yadda kuka gani yanzu gaban ku aka yi wannan program din, na zakulo mutane daban-daban daga Mafara da kuma nan Gusau cikin yaren mai daraja gwamna, na ba su mashina mutum kwara 10. Sannan kuma akwai wayanda aka ba kuɗi, wasu sun amfana da naira miliyan ɗaya ɗaya, wasu sun amfana da 500,000 500, wasu sun amfana da 200,000, wasu sun amfana da naira 100,000. To, a jimillar kuɗin gaskiya ba zan iya ƙirga ba, amma dai na san kamar mutum uku ya amfana da miliyan ɗaya ɗaya, 500 500 ina ga mutum Biyar ne, sai ɗari ɗari, su ne ba zan iya ƙirga ko mutum nawa ne ba, amma dai idan mun haɗa jimilla, insha Allahu za mu iya mu gaya muku, ko kuma ku ga irin ɗaukar da kuka yi za ku iya haɗa jimillar abin da an ka bayar.
To, wani kira zaki ga sauran 'yan siyasa na su yi koyi da ke, musamman ganin irin taimakon da mai girma gwamnati?
Wannan ba zancen koyi ne ba da ni, wannan abu ne wanda ya zama na dole, dan a matsayinka na ɗan siyasa wanda kake da ubangida, kuma ubangidanka yake kan mulki, kuma ya taimake ka, ya san ya taimake ka, dole ka fito ka taimaki al'umma. Wannan ba abu ne na farko wanda na yi ba, amma wannan ya zama dole in fito in nuna shi saboda irin takaicin da nake ciki akan irin abubuwan da suke yawo ga mutanenmu cewa mai daraja gwamna bai taimakon su, mai daraja gwamna bai. To yana yi, kuma magana gaskiya yana yi. Idan kuma baya yi, duk wanda ya san bai iya tafiya da shi ya aje mai kujera ta ya tafiya ta.
Muna
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa yan rescue maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya haɗa mu wannan bigire na alheri na harkar arziki, wadda mai daraja yar uwata yin biyar ƙasa da ƙasa, kuma wanda guda kuma tauraruwar Shinkafi, da izinin Allah ba da jimawa ba za ku shiga Shinkafi wurin ranka mata rauni, Allah yadda.
Allah ya kai mu.
Yar uwa Khadija Anka, ɗaya mai girma gimbiya, Alai Bashir Sofa Zogo, yes, monitor na yan sifa da sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna cike da farin ciki domin tsakani da Allah kun sani cewa ana muna wani gani gani, musamman 'yan jam'iyyar PDP da kuma 'yan rescue waɗanda su ne ke jagorantar wannan jiha yanzu. Amma alhamdulillah, mun san harkar rayuwa komai haƙuri ne, kuma duk wanda ka ga ya haƙuri bai ci amfanin haƙuri ba, to bai da yawa ba. Amma idan mutum ya zama yana da haƙuri kuma yana da kyautata wa Ubangiji zato, sannan yana kyautata wa abokan aiki zato, to insha Allahu duk yadda abu ya yi tsaiko, at the end za a yi smiling. To alhamdulillah, muna amfani da dama mai godiya ga Gimbiya akan wannan initiative ta fito da shi ya taimaka ma jama'a mu wanda suka wahala. Bancin wannan, muna amfani da dama kuma kira ga sauran yan uwa wanda suka fara dagala yaji, kamar yadda mai girma gwamnati yake kira gare su da sauran shugabanni a fito a cewar motsawa. Satin da ya wuce, mai girma Honorable Palace ya ba da shawarwari cewa a fito a taimaki yan uwanmu yan jihar Zamfara, musamman wanda suka sha wahala da wannan tafiya tamu. Bancin wannan kuma, ina amfani da wannan dama in kira ga su waɗanda aka ba wannan tallafi su yi godiya ga Allah, su kuma sani cewa komai a rayuwar wannan hannun Allah yake. Duk abun da ka ga baka samu ba, to Allah bai rubuto maka ba. Ko babanka ya zama shi a jagorar hulɗa, wallahi in ba ka rabu kana ji kana gani sai a ba da kai ba. Sannan duk abun da an rabonka duniyar ga, in duniyar ka gab ta taru ana bin ka da sharri da bakin ciki da hasara, to maganan gaskiya ba su iyawa. In dai Allah nufe ka da abu, to ba wanda zai hana ka amfana da abun nan. Don haka su yi muna su daɗi. Sannan kuma ina amfana da dama in kira ga sauran wanda abun bai kai gare su ba, mu kyautata mu Allah zato, sannan mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da addu'a. Insha Allah kowa zai dara, kowa zai ji daɗi. Abin da muke fata kenan. Ubangiji Allah ya ƙarfafa mana, Allah ya taimaki mai girma gwamna. Duk wani mugu da wani ɗan bakin ciki da wani ɗan hasada, da na ɓoye da na bayyane, da na kusa da na nesa, da ɗan uwa da wanda ba ɗan uwa ba, kowane ne mara amfani, Ubangiji Allah mana maganin su. Mu ma muna cikin wannan hulɗa, kuma ba da jimawa ba za mu motsa, za mu murza gashin baki mu yi abin da ya kamata domin yan uwa su ma su dagala yaji in Allah ya yarda. Da fatan Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ga wanda suka samu tallafi, wanda ba samu kuma Allah shi ƙara yalwata mana yan rescue masu son a dagala yaji, a hulɗa arziki, a samu support da taimako domin a ƙarfafa ma jama'an mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Ahmadu Matutu Dan Gusau. Ni wallahi na daɗe ina siyasa, kuma mun ga siyasa iri-iri. Ban taɓa ganin mace ba wai ta ba da kyautar masuna haka ƙwara 10. Ban taɓa gani ba wallahi sai yau. Don haka muna kira da kwamishinoni da SA da wasu manya da azzagaye da gwamna suna haɗin ba su samu. To muna kira ga mai girma gwamna, wa'annan mutanen da ka haɗin ba su samu, ka canza su, ka ɗauki masu amfani irin ita wa gabo ya Allah a sanya.
Saboda siyasa za a yi yanzu. Wallahi sun samu sun ɓoye. Ita siyasa ya dace ko mai girma gwamna bai baya ba, makarabai a ce ana samu gare su. Yanzu ga matasanmu nan wurin zube, case in ya kama ka ga 'yan sanda ba mai bi. To yana da kyau a diba a gano menene an matsala a gyara. Wagga mata, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake ki, Allah ya tsare ki, ya kare ki. Wannan mukami Allah ya sa a baki mukamin da ya fi wannan, domin mun ga akwai amfani a gare ki. Amma ga manya sun ja kaya sun yi shiru, ba su yanzu ko taro an ka zo ga matasa ba su iya ba su komi. Don haka a hidda kaya a taimaki matasa da 'yan midiya da kowa a ba su kaya, domin lokaci ya yi na harkar siyasa. Don Allah, duk babban da ka cewa bai samu, mai girma ai gwamna ka ɗebe shi ka sa mai unhwani, a nemo su a sanya, akwai 'yan siyasa don Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A karam Talata Mafara Local Government. A wannan abu da mutane su gani kamar shi a aji na huɗu ko na biyar ɗin zan iya tunawa. A ƙarƙashin kulawa ta ga azumi ta yi program na mace ƙwara 500 wanda mun ka ɗauko masu matsakaicin ƙarhi mabukata tabbasu. Ba zan mance ba, disan wannan azumi ta yi program na makusanta da ta ba mu kwata-kwata miliyan shi a 250,000. Ba zan manta ba, cikin wannan azumi ta yi program na makwabtanta hannu ko wani hannu da muke da su na maƙwabtaka guda huɗu, gida 15 biyar. Ba zan manta ba, ta yi wani program ƙarƙashin Yazidu wanda ta hana mu hidda shi, amma lokaci da ya kamata mu haɗi. Duk wanda ka bibiya harkar social media na 'yan Mahara ba ya buƙatar ya san a san wace ce Sadiya Bello Barade. Da sallah babba ta kama, ta yi raba shanu ga 'yan siyasa manya da manyan masu mukaman iko Mahara Local Government da wasu uwayen ƙasa a Talatan Mahara, kuma saƙon nan ya gangaro har Gusau. A mataki namu mu da a tare da ita, ta ba mu raguna, ta raba rago ƙarƙashin kulawa ta, ni dai in percent rago 25, kuma na san team huɗu ta yi, kuma kowane da abin da ya ɗauka. Ba bai zai wuce wata 3 ba, mun yi wani program da ta hidda ni a matsayin sakataren kwamiti, chairman ɗina ina Nura ya daga. Ok, ga chairman ɗin da ya sharin kwamitin nan, ni sakatare ne. Mun je Talata Mafara Local Government, an dibi mace da namiji wanda adda matsakaicin ƙarfi ga harkar tiyata. Akwai General Hospital Talata Mafara, akwai asibiti da aka ce asibitin marayu, akwai asibiti Kagara. Mun ɗauki kowace asibiti ita, especially Talata Mafara Local Government, mun ɗauki mutum 40. Sauran waɗannan ƙananuni mun ɗauki waɗanda an kawa aiki ƙasa ga naira 40,000, wasu 18,000, wasu 40,000, wasu 35,000. Bayan haka, yanzu da nika ba kun ga labari, akwai program da a ƙasa wanda ina ga wanga aiki ya tsaye da shi, wanda insha Allah shi ma za mu yi shi. Za ta ɗauki kowace shiya a Talata Mafara Local Government. Mun yi zama da ita, kuma still wannan bawan Allah Malam Nura shi a ciyama na wannan kwamiti, wanda za mu zaƙulo kowace shiya, za mu ɗauko mace 40 40, wadda Mahara Local Government muna da shiya 18 tsakanin Galadima Ward da Kire daga cikin Ƙayaya wadda a cikin Mahara, wanda za ta yi amfani shi ma na naira 20,000 20. Lokaci da uzurukan da akwai ba za su bayar in ba da gudunmu da Sadiya Bello Barade, gimbiyar mai ta Allah, gimbiyar Zamfara, wanda ta bayar ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Daga ƙarshe ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, daga ƙarshe ina kira daga mai daraja jihar Zamfara da hoya sani lokaci na ƙurewa, kuma mutane sun gode, wanda ba su gode ba kuma mu mun san ba su gode ba. Yau da sahe ina shiga Facebook na ga rubutu na babban yaro ne ga harkar sadarwa, Mugira Yusuf. To Mugira, a matsayina na publicity secretary na jam'iyyar PDP.
Talata Mafara, idan kana buƙatar gudunmuwa daga Mahara Local Government na list waɗanda ba su da unhwani, mu mun san mai daraja gwamna ya taimake su, amma ba su da unhwani, to kakka wahala kanka, ga mai magana da yawon jam'iyya, zan aiko ma da su. Ina so yin unhwani da wannan dama a matsayina na ɗan jihar Zamfara kuma ɗan jam'iyyar PDP in yi godiya ga mai daraja gwamna da ya zakulo mana wannan ɓoye Allah a Sadiya Bello Barade, wadda za ta taka jagoranta wannan program. Jama'a, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Waɗanda a wajen gudanar da wannan biki mun zanta da wasu daga cikinsu irin yadda suka ji lokacin da an ka ayyana sunansu a cikin waɗanda za a ba tallafin babura da kuma abin da ya shahi a kuɗaɗe, waɗanda sun gode mata tare da mai gidanta Gwamna Dauda Lawal, tare da kira da sauran 'yan siyasa su sai koyi da ita domin ganin cewa wannan gwamnati da ta zo da taken ceto ta yi nasara. Ga dai cikakkiyar aka gudanar da shi wannan biki a nan wannan ofis nata da ke Gidan Dawa a garin Gusau, jihar Zamfara. To, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mas'ud Suleiman daga Tudun Wara, Talata Mafara.
To, gashi kana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi daga wannan 'yan siyasa. A da mi ka amfana kai?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mini wannan rana ta Talata, wadda na kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da tallafin mashin kwara 10, wanda uwar gidana a gefen siyasa, kuma uwar marayu ta jihar Zamfara, kuma gimbiya ta Miyetti Allah ta ƙasa a fadar shugaban ƙasa, sannan kuma state coordinator ta JEEP a jihar Zamfara, wato Hajiya Honorable Sadiya Bello Barade Talata Mafara, yana daga cikin wanda suka amfana da tallafin mashin. Insha Allah ga shi ne kuka gani, ta saya mini mashin wanda ya kai kimanin naira miliyan 1 da naira 350,000. Ga takardun shi ta hannun ta min, kuma ga makullin shi ta hannun ta min. Wannan ni kaɗai ta bawa.
Wace godiya za ka yi zuwa gare ta?
Kamar yadda na faɗi daga farko, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mini wannan ranar, kuma sannan ina godiya ga wannan boyar Allah da ta kasance ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun isar da saƙo ga al'umma wadda suka san su, wadda suka san ta san sun wahala a siyasar da aka yi ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawan Gamjin Gusau. Kuma sannan ina miƙa godiya ta ga shugaba, ga shi mai girma gwamna, akan wannan matsayi matsami da ya ba wannan boyar Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mata jagoranci da ita da shi baki ɗaya, kuma Ubangiji Allah shi gwada muna mai daraja gwamna ya kai mataki na biyu a wannan matsayi da yake ciki na gwamna, insha Allah.
Muna a ka fara gabatar da cikakken sunanka.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Nura Rabiu Talata Mafara, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na babur ɗin hawa daga wannan boyar Allah.
To, ga ka ka amfana, da mi ka amfana?
Na amfana da, kamar da kake gani, wannan receipt ne na mashin, da shi kan shi mashin da kuma makullin shi, wanda aka hannunta mini yanzu daga ita wannan boyar Allah.
To, wace godiya za ka yi gare ta da kuma shi wanda ya samu maka da wannan?
Da farko ina ma Allah subhanahu ta'ala godiya na kasancewa ta ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi daga wannan boyar Allah. Sannan ina godiya zuwa gare ta na ganin cancanta da dacewa ya kamata ta saka ni cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin da ta bayar. Sannan kira da zan yi ga 'yan uwana da suka amfana da wannan tallafi, ina kira ga su yi amfani da abin da suka samu na tallafi daga wannan boyar Allah kamar yadda ya dace kuma kamar yadda ya kamata. A waɗanda ba su samu ba kuma su yi haƙuri. Na sani haka yake tsarin, kamar wai in an yi wannan za a yi wannan. Ta faɗi wannan a gaban bayan jama'a cewa wani lokaci insha Allahu mutane ɗaya bayan ɗaya za su amfana, wanda bai amfana ba zai amfana. Wassalamu alaikum.